Haɗu da ɗaya daga cikin gogaggun 'yan sanda, wato 'yan doka, da yake tsohon ɗan doka ne, yanzu ana cewa ɗan sanda, wato shi ne Kofur Sama. Kofur Sama, barka da zuwa wannan fili na Kunne Ya Girmi Kaka.
Barka ka dai, Alhaji Dan Mansur.
A farko za mu so mu ji kaɗan daga cikin tarihinka na rayuwa kafin mu shiga gonar tambayoyi, mu ji irin yadda kuka gwagwarmaya lokacin ɗan doka a da, lokacin da doka take.
Tarihi kamar yaya, na haihuwa ko na?
Eto, za mu iya farawa da tarihin haihuwa. An haife ka wuri kaza, yau shekarar ka kaza, ga ka kuma a yanzu ka bar aikin nan na ɗan doka, kuma har yanzu kana ɗaya daga cikin masu ba da shawarwari kan harkokin tsaro.
Haka ne. To, ni an haife ni a Musawa. A 1939.
1939.
Eh. Na zanna a Musa tare da mahaifina wanda ake ce ma Alkali Nuhu. Ya ɗauke ni bayan ya bar sarauta alkali, ya ɗauke ni mun tafi ƙasar Sudan, a inda na samu shekara ɗaiɗai, shekara 15. Bayan ya mutu ya ban ni can, don lokacin da aka tai da ni an ban ni nan, an ba tsohuwa ta nan. To, sai aka tafi da ni. Lokacin da ya tafi da ni sai ya mutu a wani gari da ake ce ma Madani. Bayan ya mutu, to na kama zama cikin Laraba, ina yan aikace-aikace na haka dai da ƙirji. To, Allah da ikon shi sai aka samu wani Alhaji Musa, mutumin Kano, mutumin Mandawari, da bai zo Najeriya, sai ya gani, sai aka ce wannan yaron shi ya mutu a nan Sudan, amma uwar shi na Najeriya. Shi ne wannan ba Kano ya taho da ni, ya kawo ni Musawa.
Wajen mahaifiyarka.
Wajen mahaifiyata. Lokacin da aka kawo ni wajen mahaifiyata, dan ba zan iya gane ta ba sosai, dan nata ina yaro ƙwarai, amma dai na yi ƙoƙari na gane ta. Na tambayi gidanmu an nuna mani. Bayan na zanna ga tsohuwata, sai wani kanan uwata, Alhaji Mandama Tazu, sai ya ɗauke ni ya tai da ni wani gari da ake ce Maƙetare. Na zanna hannun shi, ɗaya ƙasan Malumfashi. Bayan na zanna hannun shi, to ka san zama dai in ya zama da sai mahaifin shi.
Na dole.
To ni ko ban da mahaifin. To a cikin wannan lokaci akwai wani wanda muke ɗan mace da ɗan namiji, wani goga daga cikin 'yan uwanmu wanda Allah ya yi wa'adi, ana ce mashi Alhaji Mai Kana Matazu. To wannan mutum shi ya riƙe ni. Da ya riƙe ni, muna nan gida, muna nan gida, muna nan gida, muna ayyuka na gida. A 1955 56.
1956.
Eh, sai aka zo ɗaukar 'yan doka.
A lokacin.
A lokacin da ni da Ahmadu Matazu Odile ɗin Sarkin Sulluɓa wanda ya mutu ne, Allah ji kansa. Sai ya ce mu zo ofis. Da muka zo ofis, sai aka sa mu cikin wa'anda za a ɗauka aiki. Da aka zo ɗauka, late councilor, late IG wanda ya mutu.
Marigayi.
Marigayi, Inspector General of Police. Da muka zo aka jera mu da ni da wannan yaro Ahmadu Matazu, sai wannan baturen 'yan sanda sai ce wa'annan sun yi kaɗan, ba su isa ɗauka ɗan doka ba.
Ƙanƙanta.
Mun yi ƙanƙanta. To abun ka ga iko, Alisire da Allah ji shi, wakilin 'yan doka, shi kuma yana wakilin doka, shi kuma wannan namu yana sergeant, shi ke biyan albashin 'yan doka tare da shi da su Iso Shema, su Ira Dan Musa, su Haro cikin gida, su Mai Kana Ruga Allo, su Tumba Musawa, haka suke a wannan ofis. Da ya ce mun yi kaɗan, sai aka ce mun yi ƙanƙanta, sai aka ce mu tafi gida. Da muka tafi gida, ranar da za a ɗau 'yan dokan, sai wannan mu Alhaji Mai Kano sai ya ce ku zo ofis. Da muka zo ofis ma, ba mu je ofishin 'yan doka ba inda aka ɗauka, sai muka tsaya nan na inda ake ɗauka 'yan dokan, sai muka shiga cikin wanda za a ɗauka.
Sai aka ɗauke mu ɗan doka a 1956.
1956.
Eh.
Lokacin da ka shiga aikin ɗan sanda, a lokacin ɗan doka dai zamu ce, dan a lokacin ɗan doka ne, yanzu ko ake cewa ɗan sanda.
Haka ne.
Ya za ka kwatanta mana ɗa'ar da ke tsakanin 'yan doka a wancan zamani da kuma yanzu?
To, ɗa'ar da ke tsakanin ɗan doka da wannan zamani akwai bambanci.
Kamar wani da wani?
Bambanci?
Na'am.
Mu dai muna ayyuka ne tare da miyan sarki da ikon shi, kuma ba mu da bukatan mai aiki mu ce wanda muka yi aiki ya ba mu kuɗi, sai dai don neman suna da cika aikin sarki ya gode ma. To, a wannan zamani da muke yanzu, doka na na yadda take, amma mutanen sun karkatar da dokai daga masu aikata laifin da su polis ɗin. Abin da ke karkatar da doka, mutumin da zai aikata laifi ya nuna maka shi mai kuɗi ne. Ka gani? Nuna maka shi mai kuɗi ɗin nan ne, in kun zo ofis, abin da ya aikata, kaga ya zo ofis ɗin bayan ya aikata laifin, an gama binciken shi da komi, ya tabbatar da laifin ko kuma ana binciken laifin, bayan an gama kaga mutumin nan ya hito yana wale shi da sauran wasu abubuwa da mu lokacin ɗan doka, in kai daɗa komin darajar ka, ko kai wane ne, komin matsayinka, insha Allah sai mun tabbatar da dokan nan da ta hauka, kuma ka ansa laifinka. In ka ansa kuma, mu kai ka kotu, kuma kotu ta hukunta ka. Ba ruwanmu da kuɗinka, ba ruwanmu da matsayinka, ko kai wane ne.
Kuma sama sai wannan ya tuno min cewar a wancan zamani naku na ɗan doka sai shiryayye. Musamman abin da nake nufi anan, wanda ya shiryu shine babu wanda zai zauna kamar yanzu. Lokacin a kun ɗauki ɗamarar tabbatar da ganin an kiyaye doka da oda da kuma rayukan jama'a da dukiyoyinsu.
Wannan haka yake.
Akan samu 'yan fashi a wancan zamani, a ce a ƙungurmin daji guda ba a wucewa 'yan fashi ne, kuma wasu daga cikin 'yan dokan da suka yi suna suka shiryu za su je su kamo waɗannan 'yan fashi. A yanzu ya za ka ga isa kwatanta wannan abu?
To, wannan lokaci shi duk inda ɗan doka yake, in ka tara ɗan doka 40, da kyar za ka samu uku ko biyu wanda bai takama da wani shiri wanda ya nema don kariyar kai ne da aiki ne. Ka gani? Mu dai a wannan lokacin, in wuka gare ka ba ta hana mu kama ka, in kibiya gare ka ba ta hana mu kama ka, in ƙaho gare ka ba ya hana mu kama ka. To, amma su wannan ma'aikata na yanzu, ai kaga su ba su damu da neman asiri ba ko takama da aikinsu a ce sun yi wani mazakunta kamar irin yadda ake mamu da. In ka kamo wani gawurtaccen barawo ko wanda ya kishin kai, za a shirya fareti, sarki ya kira ka a fareti ƙofar gida ne saboda bajintan nan da kai. A shirya, sarki ya sa wakilin 'yan doka a zo a fareti, ya zo gaban ku ya kira lambar ka, ya ce wani namba so so, lamba kaza, lamba kaza, kawo kafa ɗaya gaba ka zo ka sara ma sarki. Sarki ya hiddo ambulan. Wannan ambulan da ke ciki, ina tabbatar maka abin da ke ciki bai fi fan 1 ba ko su 15 A ciki.
A ciki. Na bajinta.
Na bajinta, a kawo a baka, sarki ya sa ma albarka, kuma a je a shiga cikin record ɗinka, rak kaza ga watan kaza, mai girma Sarkin Katsina ya ba wani kyautar kaza dan ya kamo wani na wuri kaza wanda ya aikata laifi kaza. Ka gane? Mu wannan lokacin ma har ma in kai baka kamun ko baka kula da kanka ba na kare kanka, ba a tura ka wurin. An san wa'anda za a tura, ko cikin 'yan doka akwai 'yan doka, an san wa'anda za a tura, kuma su wo aikin, kuma ba ja da baya, ba tsoro, kuma su zo da mai laifin daɗa ko ya tunkara, komin tsaron shi, kuma sai sun kawo shi ofis.
A wannan lokaci kusan 'yan sanda suna ƙarƙashin, wato ɗan doka yana ƙarƙashin ikon sarki.
Haka ne.
Kuma suna tare da koyaushe tare da alkali ko muhti ko kuma duk ɓangaren harkokin.
Wannan haka yake.
Amma yanzu abin ba haka bane. Me ya kawo haka?
To.
Dama tun ranar da aka ce da ɗan doka da alkali da gidan yari sun hita daga ƙalƙashin sarki, ka gani, lokacin Yakubu Gowon, to ai dama tun daga ran nan ayyuka suka kama shiriri cewa don su wannan abin ina iya tuna da in an kawo wanda ya kishin kai, dan doka ya kamo shi, an gama komi da komi, majalisar sarki za a kai shi. Sarki ya buɗe ƙur'ani ta ga wali, ga madaki, ga kowa. In an gama shari'a shi, sarki ya tabbatar mashi in yi kishin kan nan ya tabbata. In kishin kan da niyya yayi, to wannan bai sha. In ko yayi kan kuskure, to wannan sai a bi a gyara, dan akwai kishin kai wanda ake kan kuskure, wanda mu a dokanmu muna ce mashi manslaughter case. Manslaughter, kishin kai ba tare da niyya ba. Ka gani? To turar da aka zara wa'annan mutane daga hannun ƙarƙashin sarki, aka ce an yi converting ɗin ɗan doka zai ta Nigerian Police, aka kawo Turawan 'yan sanda, muka ci gaba da ayyuka da su, suna ɗaukan mu kaɗan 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 kaɗan, muna zuwa Kaduna ana course. Ƙarshe dai ba sauran ɗan doka, an gama, duk mun zama 'yan sanda. Wasu daga can da suka gama training, sai aka tura su garin da ba su jin yaren su, ba su jin Hausa su. Wa'anda ke nan kuma arewa, sai aka ɗebo wasu yare aka kawo kuma wa'anda ba su jin Hausa, ba su jin, ba san wurare ba. Shi ko aikin ɗan sanda da ɗan doka ana buƙata yanzu an kaga a ƙasar Tura, kamar unguwar kuɗin da kake, in aka ba ɗauke ka police a ƙasar Tura, to ba a kai ka ko ina. Wannan unguwar ku nan za ka zanna, nan za ka yi aiki. Kai ka san mutanen nan, mutanen nan sun san ka, ka san mai unguwarku. Abinda duk ka ga bakon ido ya zo, nan da nan za ka je ka kai hari ga wannan mutum: daga ina kake, ya aka ka zo nan, me kake nema, ina shaidun takardunka na kai mutumin kirki ne da sauransu. Wanda yanzu kaga an ɗauke ni an kai ni Enugu daga nan, ko an kai ni Ilorin, ba ni jin Yarabanci, kuma ni ban jin Ibo. Ka gani? To irin wannan.